'Yan uwana maza da mata, special guest of honor, Captain Chiroma, Presidential Think Tank Advisor, representative of the Deputy Governor, Kaduna State, and the aspiring Deputy Governor of Kaduna State, ably represented, members of the High Table, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, permit me to start on the existing protocol. ‘Yan uwana, a daidai wannan lokaci, in kun lura, zan miƙa godiya na zuwa ga ainihin patron na wannan ƙungiya, wato Builder Shamsuddin MD Yusuf, da kai da ambassador na Youth Assembly of Nigeria, wato Comrade Umar Bala Baba Yaro, wanda suka haɗa ainihin wannan babban taro mai mahimmanci a daidai lokacin da ake buƙatar irinsa. Wannan taro dai, kamar yadda aka faɗi, taro ne wadda yake da mahimmancin gaske, wadda nake ganin in kun lura, wadda aka gayyata wadda za su zo su ba mu shawarwari a nan gurin, mun tabbatar da cewa mutane ne wadda suke da kiman gaske, musamman a siyasan da muke ciki a wannan jiha tamu ta Kaduna State. Kuma na san cewa kamar yadda aka ga theme na wannan taro, wanda ya nuna cewa political appeal ne da kuma reconciliation, wadda siyasa ta gaji irin wannan, wasu an ɓata masu cikin sani, wasu kuma ba cikin sani ba. To a irin wannan taro shine ake ƙoƙarin a jawo hankalin mutane su sani cewa ribar siyasa fa shine ka kafa gwamnati. Idan ba ka kafa gwamnati ba, ba ka da wani riba da za ka samu na siyasa. Saboda haka zan yi kira gare ku baki ɗaya mu ba da haɗin kai. Abubuwan da za a faɗi mana a nan gurin, mu sani cewa dukkanmu nan 'yan jam'iyyar APC ne, kuma samun nasarar jam'iyyarmu ita ce samun nasararmu. Da wannan nake fata duk abin da za a faɗi a nan zai zamanto mai amfani. In mun koma wuraren da muka fito, za mu gaya wa mutane gaskiya. Kuma duniya yau ta sani cewa jam'iyyar APC kanta a haɗe take. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take da aƙida, jam'iyya ce wadda take da manufa. Shi yasa an kun lura za ku ga cewa duk wani wanda ake tsammanin zai zo wannan guri, Ubangijin Allah ya sa yana wannan wuri. Da wannan nake fata duk abin da za a tattauna a nan, Allah ya sa a tattauna shi lafiya kuma a gama shi lafiya.